Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit. Allah subhanahu wa ta'ala yana shafe abin da ya so kuma yana tabbatar da abin da ya so. A wannan wata na Ramadan da za mu shiga, dama ce ta in kana da damar ka canja ƙaddarar da Allah ya rubuta maka, za ka iya. Kar ku yi mamaki a ce ba a canja ƙaddara, ana canja, ana canja. Kun ji abin da Malam Musa Ali ya faɗa a ran da ya zo. Na ga a nan ne ya faɗa ko a wani guri. Ya ce in Allah ya hukunta za ka haifi 'ya'ya 10 ko za ka haifi 'ya'ya 20, Malam Ali, sai ka ƙi yin aure. Ina 'ya'yan za su fito? Ƙaddara ka ce za ka haifi 'ya'ya 10, da 'ya'yan suna hijabin ƙaddara da kudura, sai ka ƙi aure. Kun san dai ba za a jan an binne kaga 'ya'ya suna fitowa daga kabari. Shikenan. Allah subhanahu wa ta'ala idan an dage da roƙonsa, abinda Allah ya hukunta yana iya canza. Don haka watan Ramadan wata ne wadda dama ce aka ba ka tashi kai ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar nafilfili da dagewa da yawan karatun Alƙur'ani da istighfari, da kuma lokacin da ka ɗauki azumi ka rage yawan gulma, ka rage yawan cin zarafin mutane, masu lido su daina, masu zinace-zinace su daina. Duk da su ma masu zina za ka ga wani abin mamaki, wai idan watan Ramadan ya wai su ma dakatawa suke yi, wai watan tuba ne, sai watan ya fita kuma sai a je a koma ruwa. Akwai wata yarinya matar aure ce da take ɗan fasikanci haka, ana ban labari take gaya wa wani wanda ya kira ta yake son zai fara irin zinar da ita, wasu sun ba shi lambarta, take ce masa ai watan Ramadan ya kama yanzu ba zai yi wuni ba, amma ka jira idan an sha ruwa zan zo in baka barka da sallah. To kun ga wato kamar ana tsammanin Allah a iya Ramadan ne yake hukunci. So ake yi ne mutum ya dage yadda ya kama kansa a Ramadan, to bayan Ramadan ma ya yi ƙoƙari. To a nan idan ka yawaita istighfari, ka yawaita la ilaha illallah, ka yawaita godiya ga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk da godiya ga Allah ta kasu gida biyu, akwai godiya ashkuru lillahi bil lisan, da akwai kuma ashkuru lillahi bil jinan. Godiya ga Allah da harshe da kuma godiya ga Allah da gaɓaɓuwa. Don haka a afwan bil arkan, wancan bil jinani da zuciya, wannan bil arkani da gaɓaɓuwa. To yaya za a yi ka zama ka canza maƙaddararka? Shine akwai wata sallah da ake yi, ita wannan sallar ba a cika yin ta sai lokacin 12 dare ta yi zuwa ƙarfe 1, ko daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 dare ya raba, a lokacin aka fi son a yi ta. Yadda nafila take, za a tashi raka'ar farko a karanta Fatiha, a yi karanta ƙul huwallahu, sai a tafi ruku'u a yi sujjada. Raka'a ta biyu ma a tashi a karanta Fatiha, A karanta qul huwallahu, sai a yi ruku'u, a yi sujjada. Idan aka yi haka, lokacin da ka gama ruku'u da sujjadarka,
Na'am.
sai kuma ka kai goshin, bayan ka idar da sallah, sai ka da goshinka ƙasa, sai ka ja la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina 41.
Na'am.
To idan ka yi wannan, kar ka ɗago kanka daga cikin sujjadar da kai, ka faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala buƙatar ka. In Allah ya yarda, za ka ga abin mamaki na warwarewar sha'anoninka a rayuwar.
Allah ya saka.
Don haka, amin, duk abin da kake nema, wannan watan Ramadan din a cikinsa ne daren Lailatul Qadar yake. Don haka watan Ramadan duk yininsa ɗaya da daransa ba shi da misali a cikin darare ko a cikin yini. Yana da kyau idan jari kake nema, ka roƙi Allah a wannan gun. In kasuwa kake yi kake neman buɗi, ka roƙi Allah a wannan gun. Idan wata nasara kake nema akan wani abu, ka dage ka roƙi Allah a Ramadan. To amma abin da ake buƙata shi mutum ya mai da hankali ƙwarai wajen yaya zai yi ya haɓaka al'amuransa, don kai tsaye a idan har mutum ya zama ya mai da hankali wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana son mai nacewa wajen addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah yuhibbul mulahina bid-du'a. Allah yana son masu naci wajen addu'a. Ka roƙa ɗazu, ka roƙa yanzu, ka ƙara roƙa kawai, ta roƙa kawai. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai maka wani abin mamaki a cikin lamarin rayuwa. Amma yadda muke ɗauka abin ba haka yake. Kawai mutum ya ta ƙudurin da ya ga dama, wai sai ranar 27, ranar 28 ya ce zai tashi. Idan mutum bai saba da tashin ba kuma, sai ka ga ranar 27, 28 ɗin ma ta zo ya baccinsa. Ko 27 ainihin ake tsammanin daren Lailatul Qadr, 29, 25, 23. To a wannan gurin idan baka saba ba, sai kai bacci. Kuma shawarin da zan ba mu shi, mu yawaita godiya ga Allah. Kun san shi Allah subhanahu wa ta'ala a bayansa ba wanda suka fi birge shi kamar wanda ba su da aiki sai cewa Allah alhamdulillah. Shi yasa idan ka tafi cikin Alƙur'ani, za ka ga alhamdu alhamdu nan a surori, wasu an buɗe farkon surar da su, wasu an cike ƙarshen surar da su, wasu an kawo su a tsakiyar sura, wasu an kawo su a wurare mabambanta. Alhamdulillahi fadiri samawati wal ard wa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Duk zaka ga alhamdu alhamdu nan saboda Allah godiya yake so. Zaka ga sallarka baka isa ta karɓu ba idan ka ƙi yin Fatiha da gangan. Amma menene farkon abin da suratul Fatiha take farawa da shi? Alhamdu. To Allah yana son godiya. Shi yasa akwai littafin da Shehu Gibrima ya rubuta, sunan littafin Sidratul Muntaha Da'ina.
Cewa duk mai addu'a idan ya samu wannan littafin to ya samu magariyar tikewa. Ma'ana kamar ka ce gurin da babu sama da shi. To ka ɗauki littafin Sidratul Muntaha ka ga yadda Shehu Ibrahim duk alhamdu na Ƙur'ani, duk alhamdu ko dukkan hamdu na Ƙur'ani ba wanda Jibrima bai ɗauko ba. Da hamdin ƙarshe, da hamdin farko, da hamdin tsakiya, da duk inda kalmar hamdu ta zo a Ƙur'ani sai ya ɗauko ta. Ya ɗauko ya saka a cikin littafin yadda ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a nan ne za ka ga addu'ar da baka taɓa ganin irin ta a gurin wani ba. Jibrima ya roƙi Allah abu, ya roƙa, ya roƙa, ya ce ya Allah ka amsa ka ba mu abun a duniya kafin lahira. Ba in kai addu'a ana cewa wani lokaci Allah zai hana ka a duniya sai baka wani abu a lahira ba. A idan ya addu'a ya addu'a sai ce ya Allah anta qulta khuliqal insanu min ajal, ya Allah kai kace ka halicci dan adam da gaggawa, ya ce Allah to mu masu gaggawan ne a ba mutum a duniya kafin lahira.
Gaske.
Eh, masu gaggawan ne mu a ba mutum a duniya kafin lahira.
Allah ya saka.
Kenan ne ka ce Allah ya ma tun a duniya kafin lahira ba laifi ba. Mun gane? A to yanzu misali kyakkyawar mace kake so Allah ya azurta ka da ita, za ka so a ce a nan ka auri wanda in ka ganta ma ranka ɓaci yake yi, ka ce za ka je ka ga matan aljanna su burge ka tun a duniya ne a biya ma buƙata ba. In a lahira ma in ka je an samu falillahi alhamd. Mun gane? Mun san malamanmu da yawa abin da suke cewa ka auri mace da in ka ba in ta bata ma rai ma an ka ganta sai ka ji kayi farin ciki.
Na'am, Allahu akbar.
A ba wadda za ka aure ta kai ba dama ta bata ma rai in ka ga fuskar ta ko sai ka ji ranka ya ƙara ɓaci ba.
Subhanallah.
A wannan kuma ai za a samu damuwa. Ka auri wanda wani ya bata ma rai da ka shigo gida in ka ganta sai ka ji gaba ɗaya ka manta da damuwa. Amma samun irin wannan ina ga malam sani sai da kuɗi da yawa ko? Sai Allah ya taimake mu. To don haka kai tsaye abin da ake buƙata shi ne mutum ya dage ya ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa buƙata. Kuma duk bukatunmu mu bijirar da su a wannan wata, wallahi za mu ga abin mamaki. Amma fa jama'a, cin halal da shan halal da sa sutura halal su ne manya-manyan hanyoyin amsa addu'a. Su ne manya-manyan hanyoyin amsa addu'a. Kada ka zama wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a mutumin da ya tsawaita tafiya. Wacce ce tsawaita tafiya? Tafiyar aikin hajji. Ai ba tafiyar da ta kai ta nisa, saboda kun san daga ko'ina za ka zo Makka a tsakiyar duniya take. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya ɗau bulaguro mai tsawo yana tafiya. Manzon Allah ya ce wa mat'amuhu haramu, wa malbasuhu haramu, wa mashrabuhu haramu. Manzon Allah ya ce wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu li zalik. Manzon Allah ya ce ka ci haram, ka sha haram, ka sa suturar haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma iyayenka ma haramun din suka ciyar da kai a baya. Manzon Allah ya ce ya muddu ya daidai ila samai, ya je yana ta ɗaga hannunsa zuwa sama, ya rabi, ya rabi, ya rabi, ya rabi. Irin ga za ku gansu a wajen ɗakin Ka'aba ai.
Na'am.
Ya rabi, ya rabi, ya Allah imin kaza, ya Allah ba ni kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan Ta yaya Allah zai saurare shi? To kun ga ashe farkon abin da ake buƙata kafin komai a ci haram, a ci halal afwan, a sha halal, a sa suturar halal, harkar damfara da cuta mutum ya kiyaye ta. Wannan duk masu neman Allah ya amsa musu addu'a su kama wannan. Abu na uku, abu na biyu, ka kiyaye aibata mutane da zaginsu. Wallahi a cikin bayin Allah akwai wanda idan ka zage shi sai kai kwana 40 kana roƙon Allah, Allah ya rabu da kai, ba zai amsa. Saboda yadda Allah yake son sa. Mun karanta man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Manzon Allah ya ce Allah ya ce masu kiyayya, masu gaba da waliyansa. Manzon Allah ya ce Allah ya ce a sanar da su ya shirya su fito a yaki. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya yi mana. A anguwan nan tamu akwai ɗan gidan mai anguwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa cikawa, ya rasu, yaro ne da bai fi shekara 8 ba. Sai mu masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya zama can tafi nan, kuma Allah ya sa yaron ya zama mai ceto a gare shi, shi babansa da mahaifiyar tasa gaba ɗaya. A wadda idan mun tuna dama abin da manzon Allah ya koyar shi ne lokacin da mutum aka yi masa rasuwa, abin da ake buƙata idan ɗan ya cika kaga ya rasu, shi ma manzon Allah ya ce ka ce alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Sahabbai suka ce a ma'aikin Allah a ce alhamdulillah, ya ce imana Allah da ya baka kamori yaron ai ya kamata ka gode masa. Yanzu da ya karɓi yaron baka san manufar karɓan yaron ba. Idan an karɓe shi dan in ka je lahira ka sami yaron yana cikin wanda zai riƙe hannunka ya ce mu tafi aljanna, kai ba za ka shiga wuta ba. Kun ga ai wannan da farin ciki ƙwarai. Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yaron ya zama mai ceto gare su. A wallahu a'lam, ban sani ba idan da tambaya za mu.